Yau Rabiu M Yaro zai yi magana kamar yadda ya saba. Duk da dai tsawon shekara 1 zuwa 2 ban ce komai ba, saboda rigar yanayin shigar aiki na da nake yi. To yau zan cire rigar maganar aiki in aji, bari in ɗauko rigar siyasa na a matsayina na yaron siyasa in yi magana. Tsakani da Allah, 'yan siyasa mu kuna da buƙatar gyara. Yau kimanin azumi na shidda ake shirin kaiwa in Allah Ubangiji ya lamunce. Amma 'yan siyasar adawa, duk wanda suka kira iyayen gidan sai sun ce, "Habawa ne, baka ganin an faɗi ne? Ba za ka tausaya mana ba da irin wahalar da muka sha?" Ba kuma zai neme ku ba sai wani lokaci na neman naku ya taso. Na jam'iyyar da suka ci jam'iyya mai mulki, su kuma duk wanda ka kira, da ka kira shi sai ka je ya ce maka, "Habawa ne, ba ka ganin irin wahalar da muka sha a zaɓe? Mun karkashe kuɗi, yanzu ba mu da kuɗi." Bi ma'ana dai sun zuƙe bakin aljihunansu. To alhamdulillah, mu irin mu muna da wadata. Allah ya amince mana, muna ɗan sana'ar mu, muna samun na ci da sha da rufin asirin Allah. Amma fa akwai wa'anda suke shan wahala, suke shan bakar azaba, wa'anda ba su da cin yau bale na gobe, kuma dukansu yaran 'yan siyasan nan ne. Amma abun kunya, abun kaico, abun Allah wadai, a ce ba ku iya taimakon yaran ku. Ku kuma kuna ji kuna gani. To irin wannan ne ya kamata a ce kuna ɗaukar darasi a kan shi. Ku kuma da irin wannan ne ya kamata ku dinka auna kowane ɗan siyasa idan ya fito neman takara. Me yasa ba sa neman ku sai lokacin amfaninku? Kuma duk wanda ya ci sai ya gudu ya bar ku, ya koma daga shi sai 'ya'yan shi sai matansa, suna cin wainar kwai da dankalin turawa. Ku kuma kuna nan kuna neman koko da kosai ya gagare ku. Malam, wata miyar sai a makwabta. Nan na ji makwabtanmu wani ɗan siyasa ya sayi tirela 100 ta shinkafa, tirela 50 ta masara, 50 gero, 40 siga, ya raba ma bayan Allah. Amma kai kana nan sai da a ce maka honorable, kana gyara babban riga, kana hura hanci, katon banza wanda baka iya taimakon kowa. To mun ce maka honorable, sai me? Honorable, ka ci gaba da hura hanci. Mun ce maka honorable, a haka dai kake son ka mulki mutane, a haka kake son ka jagoranci mutane. Yanzu bari in yi magana akan jihar Katsina. Dan takarar gwamnan mu na jam'iyyar APC da Allah ya ba nasara, an je an dabaibaye shi, an kitintine shi, an mai ankwa, kowane sakare na neman mukami, amma sun kasa zuwa su zo su taimaki gwamnan jihar Katsina da kuma shi na takarar da ya ci zaɓe. Ai idan kuka zo kuka yi alheri, su kuka yi wa. Idan kuka yi baƙin ciki, su kuka yi wa. Idan kuka yi abin alasan barka, su kuka yi wa. Haka idan kuka yi abin zagi ba, su kuka yi wa. Amma a ce sai dai su daga gwamnati sai ɗan takarar gwamnati za ku bari suna wahala, sai su za ku bari suna wahala. Komi a ce in kaga an baka naira 50,000 a jihar nan, ya ba an ba ƙungiya ko mutum ɗaya, sai dai gwamnati ko ɗan takarar gwamna. Amma duk wa'anda ke cikin shi kowa ya mace a cikin shi, jira kawai yake a ce mashi wani zo a shi ba mutane, ya kifar da shi, ya karkatar da shi. Abun bakin ciki, abun kaico, abun Allah wadarai, wai kuma a haka suke neman mukamai a hannun 'yan siyasa. To ina kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, ina kira ga mai girma zababben gwamnan jihar Katsina ya buɗe idansa. Mutanen banza da ke zagaye da ku, 'yan neman mukami, 'yan neman a ci bilis, an zo a ci banza. To in Allah ya da banza ba za ta samu ba, sai ku tashi ku je gidajen ku, ku kore su, su bar inda kake, ka ce musu kowa je taimaki mutanensa. Magana banza, magana wofi. Na daɗe ban yi magana ba, yau na yi kuma a karan farko. Billahi la ilaha illa huwa, magana ta biyu tana zuwa. Rabi'u ya biyare ne, ai kun san da masu shanu ba. Ba na tsoro, ba na shakka, ban zagi kowa ba, ba kuma da zagin kowa, amma zan faɗi gaskiya ko akan wa take.